Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Jama'atul musulmi, gashi Allah maɗauki sarki ya kawo mu wannan lokaci da za mu ga rufe tafsirin Alkur'ani mai girma a masallacin Juma'a da ke nan Wala, wanda sarkin malaman Gwandu, Malam Mareka, ke gabatarwa. Kamar yadda na ambata, yau shine ƙarshen na yamma wanda sarkin malaman Gwandu, Malam Marika, zai gabatar. Sannan Allah rama Malam Abubakar Zaki ke ja masa baki. Muna fatar za a saurari abubuwan da malamai ke faɗi domin amfaninmu kuma domin mu samu gafarar Allah. Kamar yadda na ambata, shine ƙarshen tafsiri na wannan shekara da za mu ɗauko daga masallacin Wala, wanda sarkin malamai Malam Muraika ke gabatarwa. Allah gafarta malam, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآية لأولي النهي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولم يهدي، Allah ya ce eh bai bayyana ba, lam ya tabayyan lahum, bai bayyana ga kahiran Makka ba, ya ko fara Makka kahiran Makka, a halakana halakawa mu kam da yawa, kasiran da yawa. Ai a halakana, a halakana ɗan ko shine fa'il, fa'ilin ya hadi ya hadi, wa kam kam maf'uluhu maf'ulun sana wa huluhu yohinta sa an harfin daga harhi madari madari lam yamna abashi hana ahadul madari ɗiban madari a riƙa madari min gare shi inda ra'ayatul ma'ana gun kiyaye wa ma'ana. Bai bayyana gare su ba halaka mu da yawa kaulahun gabanin su min alqurun na al'ummomi. Ai in suna da hankali su kayaran Makka ya isa su kula, suna zuwa Sham wajen fatauci, suna bi ƙasashen kayaran da sun kai tsaurin kai ga annabawan da an ka aiko musu an ka halaka su. Yamshuna suna biya su kahiran Makka hi masake ne wuraren zama wa'yancan da an ka halaka, halin hali na min lamirin lahun daga lamirin lahun, ai hi safarin ga tahiyar su ila Sham zuwa ga Sham wa gairihi da waninsa. Yushahiduna suna ganin asara halakihin, alamun halaka waɗancan da an ka halaka. Su ga wuri itacen wurin nan ba su ko yaya saboda ya zama wurin azaba, ruwa sun yi baki kirin suna wari saboda an halaka wasu al'ummomi wurin nan. Inna dahir la'ayatin, dalili ya tabbata, inna dahir la'ayatin, lura ya tabbata yi zalika a cikin wannan la barin lura, amma yadda yake aya li'ulin nahi gama abuta hankula, li zawil uqul gama abuta hankula asahiyata mai fari. Wala wala kalmatun
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Walaula kalmatun, ba don kalma ba sau da ta gabata min rabbika daga Ubangijinka, bi ta'khiril azabi da jinkirta azaba an hungare su ila lahira zuwa ga lahira, ba don Allah ya riga alkawalin jinkirta musu azaba har lahira ba, lakana azabu da azabar ta zan zaman mai lidinta lazimin mai lidinta lahum gare su duniya tun nan duniya, da ta zallan yi wa rikin ba ta rabu da su ba ɗarfata ainihin ko kita gira. Don me?
Takamulu don cikan asbabu sabubbansa. Duk abin da aka yi a halaka al'umma sun yi shi. Kawai alkawalin Ubangiji yawa al'umma ga ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama alkawali. Don da aya ta sauka, Allah ya ce huwal qadir ala an yab'asa alaikum azaba min fawqikum. Allah shi na da ikon sauka muku azaba daga sama, kamar da an kawo wasu mutane ruwan duwatsu da sauransu. Annabi ce na uzu bi wajhika, Allah muna neman tsari don zatin ka. Aw min tahti arjulihim, ko kuma hissu muku azaba ƙarƙashin kafafun ku, kamar da an kawo Qaruna da Fir'auna, wanga ƙasa ta nutse shi, wanga ruwa sun ka nutse shi. Annabi ce na'udhu bi wajhika, Allah muna neman tsari don zatin ka. Yace aw yalbisakum shi'an, ko shigar wa ku zan jama'a masu bambance bambance ra'ayi. Wa yuziqa ba'alakum, shi ɗanɗanar da sashen ku ba asbalin tsananin sashi. Annabi ce wa haza a wannan shi mai sauƙi. To shi yasa duk laifukan da aka yi dori, wayanda sun kai nakasa awo an kai musu azaba, waɗanda sun kai luwaɗi an kai musu azaba, waɗanda sun kai ta'addanci daban-daban, waɗanda jama'a farko sun kai an kai musu azaba, duk al'ummar ga ana nan ana yi. Amma saboda roƙon nan da annabi ya muna cewa ya nemi mana tsari kada a sauka mana azaba daga sama, ya nemi mana tsari kada a sauka mana azaba daga ƙarƙashin ƙasa. Amma da aka ce ko shigar wa ya mu zan jama'a daban-daban masu bambance-bambancen ra'ayi, shi ɗanɗanar da sashen mu azaba sashi, annabi cewa haza a wani wannan shi an mai sauƙi. To shi yasa shi abin da muka wahala da shi a halin da nan mun kai sako saƙon mu yawa, sai a samu na bambancin ra'ayi da rashin fahimtar juna, mu ta wahala juna. Ya ce wa haza a wannan shi an mai sauƙi. To saboda haka shi na ce ba don wancan alkawali ba, to da azabar ta daɗe da sauka. Don mi litaka mun don cika asbabu sabubbansa. Duk abin da ka sa azaba ta sauka ya kammala. To amma a wannan albarka ta abin da Allah wa al'umma ga alkawali, to shine a tare da su. Wa ajalun, da ajali musamman abin ambata li amarin ga rayuwarsu. A dafan adafa na ala kalmatin ga kalmatu. Fasbir, farkon aya.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل وسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce manzonsa fasbir, ka hankuri, alama ya kulu na bisa abin da kahirai ka faɗi hillahi akan Allah, su ce babu Allah, su ce Allah ba gudana ba, su ce Allah na da mata, su ce Allah na da ɗa. Hankuri wahil qur'ani, kuma ka hankuri abin su a gama alqur'ani, suna cewa ai bokanci na, ai waƙa na, ai sihiri na. Wahika da abin da suka kira akan ka cewa kai mawaƙi kake, kai mahaukaci kake, kai boka kake, kai mai sihiri kake. Hankure wasa bi ka dai ka tsalkaka nazi ka tsalkaka rabbaka Ubangijinka, amma la aliku ga abin da ya cancanta bihi da shi. Aw sallu ko kai sallah bi hamdi tare da gode ma rabbika Ubangijinka, multabisan kana mai garo ya sallaka bihi da gode ma Allah ala hidayati ga shirya ka da yayi. Kai sallah qabla tulu'i shamsi, gabanin bugowar rana. Wace sallah ta? Salatu subhi, sallah subahin kenan. Wa qabla ghurubiha, kai sallah gabanin faduwar rana, salatul asr, sallar asr kenan. Wa min ana illa da kai sallah sa'o'in dare, sa'ati sa'o'in dare. Wasa bi kai sallah ay shi ko sa'o'in dare, ay sallil maghrib, ka sallaci magriba, wal isha da isha'i, wa qiyamul layl da kuma qiyamul layl. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallama qiyamul layl farilla ta gare shi, farilla ta gare shi. Shi ne an kace nafilatan laka min dunil mu'minina. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama qiyamul layl, sallar da dare wajiba ta gare shi. To kai sallar minana illal ɗin nan, kai sallar magriba, kai sallar isha'i, sannan kuma kai qiyamul layl. Wa darafan nahar, kuma kai sallah sassan yini. Shi ko darafan nahar ana yin sallar azhar, don gehen yankin yini na na sahe, kuma gehen yankin yini na na marace. Wa darafan nahar da sassan yini, adafa adafa na ala mahallin minana, da bisa ga mahallin minana a don shi minana a ɗin nan ko yake da halin shi halin jarra, to mahallin nazba shi shi na shi adafa adafa na ala mahallin ga mahallin minana, minana ya ciki almasu abin wa nazba na. Ay sallar zuhura, ma'anar min ana illaili sallar zuhura, kai sallar azhur, la'anna waqta da lokacin azhur ya da huɗu shina shiga fi zuwa da shams. Da lokacin azhur ya da huɗu shina shiga fi zuwa da shams da gushewar rana. Wa huwa shi gushewar rana ɗarku nisfil awwali, gehe na na rabin ta na farko.
Waɗar wani sani kuma rabi na gehe na biyu. Wajen umma ya musu jam'i, an ka ce ana al-laili, ba ce ana ayin laili ba, a ɗarafan nahari ba ce ɗarfayin nahari ba, an ka jam'i la adamin iltiba, don rashin rikici na, babu rikici. An san gehe na farko da gehe na ƙarshe tanniya na, amma an ka ce wa ɗarafan nahari ba a ce ɗarfayin nahari ba. Shi na ce wajen ihima yi musu jam'i la adamin iltiba, don rashin rikici na. Ka san in babu rikici ana iya wa maf'uli rab'a ko a fa'ili na zuwa an babu rikici. Don an ce haraƙar saubul mizmara, haraƙar saubu tufa ya kece al mizmara sun diya allura, to babu rikici. Kaga an ce haraƙar saubu ai mai rab'a kamar shi an fa'ili, sun diya ai mata raba ai ta maf'uli, amma an san babu za a yi tufa shi ke shi huɗu allura, an san allura ta hude tufa. To ko an ce haraƙar saubul mizmar babu rikici. To shi ma irin wannan shi ya ce yi musu tanniya wa yi musu jam'i da adam al-iltiba tare da rikici na. Aw koko li iradata don nihin, aw koko li iradata don nihin ajza'i darfai ne juz'o'in sassan nan biyu. To kai sallah waɗanga hukuta la'allaka don kai tarla ka yarda bi ma tura da abin da aka shirin baka min aswabi na sakamako. Summa amara subhanahu, sannan subhanahu tsarki ya tabbata mashi wata Allah amara ya hori nabiyahu annabinsa bil ihtiqar da walakantawa lima fi aidi ga abin da aga hannuwa ahli duniya mutanen duniya. Ya hori manzonsa kar shi ɗauki abin da aga hannuwan mutanen duniya da wani muhimmanci. Bi qawlihi da zance Allah da ce annabinsa wala tamuddanna aynaka.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ce manzonsa wala tamuddanna, kada ka ɗaukaka, kada ka miƙa nazar dibin aynaka idanunka ila ma mata'ana zuwa ga abin da mun ka ji su da mun ka ji shi su daɗi bihi da shi azwajan dangogi asnafan dangogi minhun na kayan duniya, khilafa sabanin ma alaihi zahiduna abin da masu gudun duniya suke akai ne. Wannan su kan masu gudun duniya kamar yadda hankali ga aikin suka girmama shi, amma su mutanen duniya masu kayan duniya kada ka miƙa idonka kana ta kallo haka ga ka ɗauki abin da muhimmanci. Zaharatul hayatud dunya, kawace kawacen duniya, zaharata kawace kawacen alhayatud dunya rayuwar duniya, zinatu haqawata wa ba'data da ban shawata. Ai la tu'jib, kada ka ji shawar zalika kayan duniya, wala tatamannahu kada ka yi burinsa, wala tastahsinahu kada ka kyautata shi. Kada shaddada ulama, hakika malamai sun tsananta in nazar gadibi ila auliyata zuwa ga gine-ginen azzalumata azzalumai wa marakibihin da abubuwan hawansu. Wato malamai sun tsananta ga zargin mai da hankali da ganin muhimmanci na gine-ginen azzalumai da ababen hawansu wa sharatin da kawace-kawacensu. Wa innahu girmama shi da doka da muhimmi igira an cusawa na lahun gare su ala dalibin ziyarta ga da ƙari. Don ana nuna abin wani muhimmanci gare ana girmama shi sai su ƙara himma ga bidata, su ƙara shagaltuwa da duniya su mance da lahirarsu, kwaran sai ga mutuwa. To saboda aka igira an cusa ana lahun gare su ala dalibin ziyarta ga da ƙari wata amuka da zurfafa yi ga duniya. Qala hu malan ya faɗi wannan magana fi ghayatul amani ga tafsirin da ake kira ghayatul amani. Wa il jawahir ya zo ga jawahirul ihsan ana Urwata cewa Urwatu bin Zubair dan Zubair, shi ko Urwatu dan Zubairu kana ya zai izara asha in ya ga wani abu min salatin da kayan sarakuna, ba da sai shi gaugawa ila manzilihi shige gida ne, ba da shi gaugawa ila manzilihi zuwa ga gida ne, wai da khulhu shige gida ne, shi shige gida ko shi karo shi na karatun wala tamuddanna aynaka ila ma mata ja'a na cikin gida. Da duk tsinci sarakuna ko wasu masu kayan duniya sun fuskanto da irin kawace kawacen na duniya ba yana kallo sai ja a kada shige gida ne. Allah ya ce mun ba su kayan duniya linabtanahum don mu jarrabe su, mu musu azaba fi ga kayan duniya ɗin nan. Wasu ka bi ɗaya sun ka tara shi ya sun ka sarrafa shi, in sun zo lahira sai mu musu azaba, dan azaban da mu musu azaba bihi da kayan duniya nan kawace kawacen nan fi lahira ta lahira. Aw ko da nabluhum don mu jarrabe su bihi da shi bai daga su shi shigi ko su shi ruɗe su don an In ya yi wa ƙwarai ɗagawa shi ka sa mutum haka Allah mutum inna linsana la ya ɗage ara ya husa gani inna linsana hakika mutum da ya ɗage shi na ƙetare shi kashi shishigi ara ya don ya ga kansa ita gana ya wadata. To in ma dai da mu musu azaba da shi yadda sun ka nemo shi da yadda sun ka sarrafa shi, in ba su nemo shi inda ya kamata ba ko sarrafa shi inda ya kamata ba, shi zama musu azaba lahira. Ko mu ba su shi don shi zama shi mu jarabe su da shi, su yi ɗagawa, su ɗora mulkin kama karya, su ɗora wulaƙanta mutane, mu musu azaba. Aw ko da naulahum dan mu jarabe su bihi da wadatar nan hoya daga su ya shige. Wa rizqu rabbika aljanna uban wa rizqu rabbika arzikin Ubangijinka fil jannati a cikin aljanna khairun yahi, don shi abba shi karewa yahi min ma utuhu da abin da daga abin da aka ba mutanen duniya hidini a cikin duniya. Wa abqa kuma yahi wanzuwa, don kayan duniya lokaci kaɗan ko ya kare ko ka kare ka bar shi. Wa abqa yahi wanzuwa shi kayan lahira a dawo yahi dawoma. Wanda za don haka nan ma kila lokacin da an ce da Salman al-Farisi, ga Salman al-Farisi ba da fatihil Iraki ba an ce Iraki, watan shi Salman al-Farisi wani na wanda yake asali farko bawa na, an ce kuma ko asalin bota tai akan neman annabi, ya ji labarin annabi ga littattafan farko, ya ji lokaci ya gabato, to sai shina zagayen bai ina na annabi nan zai bayyana, tana an ka kamar ya zambawa asalin ya zambawa ta nan wahalar yawo da zagaye da bincike inda zai gano annabi, tun da an ce lokaci ne yayi ya riga yayi, an hakan mai zambawa. An ce wata ran shina bisa dabino, shina yankan dabino, Ubangiji ne ya sa shi yankan dabino, shi ko Ubangiji shina ƙasa. Sai wani ya taho yana gaisa da Ubangiji na suna labari, shi ko yana bisa dabino yana yanka. Sai ji an ce na ji labarin an ce annabin na ƙarshen zamani ya bayyana ƙasar Hijaz. Saboda jin daɗi sai dabino kuce mai faɗo, saboda jin daɗi ya ji daɗin an ce ga inda annabi ya bayyana, sai ya faɗo da bisa dabino. To har dai Allah madaukakin sarki mishi arziki ya sadu da annabi ya musulunta. To gashi bararren bawa na, amma annabi na amfani da shawara ta ko gina handak ramin birni da aka yi nan Madina lokacin da kafirai sun kai gayya, an kai shawara a gina ramin birni, shi ya ba da shawara na shi Salman Farisi, shi ya ce ma annabi tun ƙasar su Farisa in abokan gaba sun kato aka suna da ƙarfi ana gina a gewaye birni a ramin birni da doki bai iya tsallakowa. To sai annabi ya karɓi shawara ta shi an musababin gina handak ɗin nan. Kaga don annabi shi nuna mutane ba sai wani basarake ko dan wasu masu asali ko mai babbar daraja a karɓar shawara ta ba. Duk wanda ya ba da shawara ɗan mutumin kirki na ba da shawara aka ta dace, ana karɓar ta ayi amfani da ita, ba sai mai wata daraja ba. Kamar yadda irin da ka gudana a halin yanzu, ko wajen mita aka zo dubai da wata daraja zaga ya ta ɗauka kanu ana ƙyale shi, ya ta ɗauka kanu ana ƙyale shi, shigar shi ba ne. To ba haka na annabi kai ba, ko ba da shawara ba a wadakanta kowa. Shine ya ce wani zaɓin haka. To shi Salman al-Farisi lokacin da an kace Iraq, shi Iraq din ya ba da an samu wadata ƙwarai, mutane da an kai ta kawace ƙwace, an kai ta cin daɗi, an kai ta harkoki, amma shi duk da haka nan bai canza ga hali na dauri ba sanda babu komai. Shi na ci wani zaɓin haka lamma kila lokacin da aka ce da Salman al-Farisi ga Salman al-Farisi ba da fatahin Iraq ba an ce Iraq, an ka ce wai kai Salmanu malaka mit tabbatar ma la talbasul jayyida, ba ka sa tuha mai kyau, la talbasul jayyida, ba ka sa kyaukyawa mana sabi na tuha'i. Fa qala sai ce wa malil abdi mit tabbatar ma bawa wa sawil hasan da tuha mai kyau, mi bawa kai da tuha mai kyau, wai za a taka in yadda yauta wata yana an zo lahira a samu aljanna, wai za a taka in yadda yauta falahu inda Allah siyabun la tula, siyabun tuha'i la tula da ba ta tsuha, falahu ta tabbata mishi inda Allah gun Allah ce shi tuha mai kyau su haɗu aljanna. Wa atharu salahi, wato asarin sawun magabata shi amsala ala ga tankacin wannan latu saba a gida ya tare rahimahullah, Allah ji kansu, wa razaqana Allah ya arzita mu ala gida za a koyi bihin da su. Wa marhalaka bis salat.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah madaukakin sarki ya ce manzon sa wa mur ahlaka, ka hori iyalinka bis salatin sallah, ai ahla baitika mutanen gidanka, au ummataka ko al'ummaka baki ɗaya, ka hore su da sallah, wadda bil ka hankuri ta hammala mashaka, ka ɗauki wahalce wahalce hilmu da mutu ka dawama alaiha ga sallah. La nas'aluka rizqa, ba mu tambayar ka arziki lina suka ga kanka, kada neman arziki shi shagaltar shi lokacin sallah, shi kana nan kana burjakata kamar da manoma ka yi da sauran ma'aikatan daji lokacin sallah, shi ana ta ɗin nan burjakata shi tahi Asar ko a kuma gida a yi su gaba ɗaya. To arzikinka daga Allah shike, ko ka burta kasa ana iya lalata abin nan, a kawo wata ja'ifa ta banna shi ba samu ba. Saboda haka arzikinka daga Allah, ka tsaka bauta ma Allah sosai, arzikinka ko shina wajen ne. Ya Allah ya ce la nas'aluka, ba mu roƙonka rizqan, ba mu neman ka rizqan arzika na lina ga kanka, wala li ahlika, haka nan arzikin iyalinka, wa inna zalika hakika arzikinka na iyalinka Allah yana shina bisa gare mu inji Allah. Saboda haka fafari ka yohintar da balaka zuciyarka lamarin lahira ga al'amarin lahira, duk zuciyarka gaba ɗaya shagaltu da al'amarin lahira, duniya mun lamuce ma. Ko shagaltu da al'amarin lahira mai da hankali sai Allah ya lamuce mai duniya ta biyo shi ko ta ki ko ta so. Allah ta nanu mu narzuquka, mu ka arzita ka, wa man wajaba alayka, wa man wanda wannan da alƙiyama tsayuwa bi amrihi da al'amarinsa wajaba alayka gare ka, mu ka arzita ka da kuma arzita waɗanda lalura su take akan ka. Ruwa an ruwaito annahu cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama kana ya zai idza asaba ahlahu dhurr, in wata wahala ta samu iyalinsa, amarahum sai shi hore su bi salati da yin sallah wa salati karanci hadhihi al-ayati wa ayati shi karanta wa murahalaka bi salati wa tabir alaiha. Inda duk wata damuwa ta samu iyali na sai ta su yi sallah, shi ma inda damuwa ta samu ya tsaya kabar sallah. Wannan ya ba mu labarin saboda koyi da ɗabi'o'in annabi, ya ba mu labarin Malam Ahmadu, malamin malami ne, uban Malam Muhammadu, shi uban Alhaji na gode kenan. Sanda Allah ya kaddare gina ta farmai ga azumi, ana cikin tono an ka kai gari an ka ce gashi ko gashi, kabarta sallah ɗaya, duk rigima da aka shi kabarta sallah ɗaya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wal aqibatu karko na gari, na dan kawai na gani. Wal aqibatu karko na gari, wal aqibatu karko al mahmudatu godadda littaqawa ya tabbatar ma abuta tsoron Allah. Kullu zanci tsoron Allah, Allah na mai aqiba ta gari. Da zar taqawa aqiba ta gari ta tabbatar ma abuta tsoron Allah. La li ahli dunya ba ga mutanen duniya ba. Kuma indahun abin da abu mutanen duniya sari'u zalimi saurin gushewa na, ko shi na da rai ne abin shi kare shi bar shi, ko shi mace shi bar abin, amma dai ba an dogon lokaci na ba. Wa qalu laula.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم يأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Wa qalu ahlu makkata, kahiran Makka sun ce ma annabi laula min hana halla min hana ya ti na Muhammadu Muhammadu shi taho muna bi ayatin da ayoyi min rabbi daga ubangijin sa min makatar hana daga abin da muka bida. Ga fa ayoyi sun gani bayyane manya manya waɗanda ka nuna manzancinsa kamar tsagewan wata da sauran dabbobin da sun kai kirari da manzancinsa da sauran mu'ujizoji da ba su kidayewa. Amma duk da haka nan ba wannan ba, sai dai ya taho musu da wani abu na daban, a wa shi ɗauke musu duwatsun Makka, shi ba su farfajiya, shi bubbugar da ruwa su yi noma, a saukan mai taska daga sama, kaza kaza, abubuwa daban-daban. Tunda ce wasu suna ta mi hannu Muhammadu ya taho mana bi ayatin da aya min rabbihi daga ubangijinsa min ma qata rahana daga abin da muka bide shi. Allah ta awalam tatihim bayyinatu ma yasuhu lule bayyinatu shaidun bayyinatu bayanin bayanu bayanin ma yasuhu lule abin da a cikin littafin harko alam tatihim ibata musu ba min at-taurata na Taurata wal injila da Linjila wa sa'ir kutubi sauran littafin samawati na sama. Ai littafai na sama su Taurata su Linjila da sauran littafan sama ai sun ba da shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun wada suna ne, sun wada suwai da kuma ya tabbata haka. Wannan bai ishe su ba, sun ba da labari kuma alkur'ani kuma ya taho daidai da abin da littafan farko sun ka taho da shi. Wa bayyanatu abin da bayanin ta huwa alqur'anu shine alqur'ani idan hihi zabadatu ma fiha zabadatu tsantsan ma fiha abin da a cikin littafan farko fihi ya tabbata a cikin alqur'ani. Awal muradu kuka abin da aka nuni da mahi lulai ɗin nan na atuhu suhohin annabi dan suhohinsa sun taho cikin littafin farko wani ata da suhohin ummati al'umma sa Allah zai wannan hiya da a cikin littafin farko. Wala wannan ahlaka.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزي.
Allah maɗaukin sarki ya ce to ka gani an saukan musu manzo, an saukan musu alƙur'ani, an yi musu baiwata iri iri, amma sun ƙi inda an An sauka musu azaba ba tare da an aiko manzo ba, ko an kashe sun zo lahira ai musu azaba ba tare da an saukar da manzo ba, sai ta ayan da an sauka musu manzo da sun bi. Allah ta wal shina ko walau na shina wala wannan da dai mu, wala wannan da dai mu ahlakana wa inda Allah. Allah ya ce wala wannan da dai mu ahlakana mu halaka su kafirai bi azabin da azaba min qabli gabanin aiko Muhammad, qabla Muhammadin gabanin aiko Muhammad aw alquran ko gabanin ba da alqur'ani, laqalu da ya samu su ce ay la amkanahum da ya samu gare su kafir an ya kulu su ce yawmal qiyamah ranar tashin alqiyama sun samu su ce rabbana ya Ubangijinmu laula arsalta ila na rasulan ya hana ka aiko mana manzo fa tabi amu ayataka ayoyinka al mursal abin aiko bi hadita me hana ka aiko mana manzo mu bi ayoyinka min qabla an nazalla tun mu talala mu talala ya ba duniya, min qabla an nazalla tun mu kafatta ba duniya cikin duniya tun ba mu kafatta ba bil qatl da kashi wa saboda kanmu wani hade tun ba mu kunyata ba bil lahirati lahira bi dukhulin nar da shiga wuta. Allah ya ce kullu
قل كل متربص فتربصوا فسيعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدي. صدق الله العظيم.
Allah madaukakin sarki ce kullum ga musu kullum kowane minna na da gare mu wa minkum da gare ku mutarabbisu mai sauraren ma yaqulu ilaihi al'amru abin da al'amari ka koma ana zuwa gare shi. Wata rabbasu bina ku yi saurare gare mu don sun ce mai yan uwansu a yi hankuri da annabi iyaka dan jaraba na zamani wuce abin kai su ci gaba da harkokinsu. Shi na annabi ce wata rabu su ko saurare bina da mu da wa'ir zamani gewaye zamani kamar da kun ka ce kusa ta alamun amma za ku san an karibin nan kusa za ku san man ashabu sirati sawi wa amma abuci hanya daidaitatta almutaqimi daidaitatta wa man yattadi wa ashiyayye min lalata daga bata ananu emu amantun koko. Alhamdulillah rabbil alamin. Suratul anbiya. Wa Allah shi mana jagora amin abin da muka wadi daidai Allah ba mu da abin da muka kuskure Allah shi ya mana Allah shi mana jagora. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah albarka alqur'ana ka mai tsarki, albarka wanda ya sauko da shi Jibrilu, albarka wanda an ka sauko mashi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka gafarta mun lahukan manya da ƙanana. Allah ka gafarta mun, ka gafarta ma uwayenmu da ubannanmu da malamanmu, ka gafarta ma dukkan musulmi. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana su. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ba mu alkhairi kowane iri, abinda ka amfanin mu duniyar mu da lahirar mu Allah ka ba mu shi, abinda ka cutashe mu duniyar mu da lahirar mu Allah ka kiyaye mu da gare shi, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ƙatuwa mana asiri. Masu roƙon mu addu'a manya da yara, maza da mata, Allah ka san kowa, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Allah ƙara ba mu zama lafiya, Allah ƙara ba mu zama lafiya, Allah ƙara haɗa kawunan mu, Allah ƙara haɗa kawunan mu, Allah ka ƙara ba mu fahimtar juna, Allah ƙara kyautata mana damana, ka ƙara sa mana albarka gare ta. Masu ba da haɗin kai da taimaka ga wannan aiki na cigaban addini, Allah ka saka musu alheri, Allah ka saka musu alheri, Allah ka sa abin ya zama sanadin tsira, Allah ka sa mu cikin za a ɗaya cin wannan wata mai alfarma. Allah ka haramta nama mu daga wuta, Allah ka haramta nama mu daga wuta, Allah ka haramta nama mu daga wuta, Allah ka ba mu aljanna ka ta firdausi. Bi sirri rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Ba mallam da yawan su cika. Ba mallam da yawan cika.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا قديم الإحسان، يا من إحسانه فوق كل إحسان، لا إله إلا أنت يا مالك الدنيا والآخرة، يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا، اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم أعز الإسلام وأهله، اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح شأننا كله يا رب العالمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والحمد لله رب
الحمد لله رب العالمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، Allah gafarta mana bana bakwai sirran wa jaharan amda mala dubu min sharri da bala'i. Imam lafiya da zama lafiya da gama lafiya almurar Allah taimake mu ilmu da Imam da cikin da اللهم أرحمنا إلى آلك الجميل وكسر الأمين وبقاؤنا الأمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To jama'a masu sauraron mu, an rufe tafsirin yamma a nan masallacin Wala wanda sarkin malaman Gwandu Malam Marika ke gabatarwa, sai kuma wani shekara idan Allah ya kai mana rai. Kafin wannan lokaci na fatar Allah ya sa abubuwan da muka ji ya amfane mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.